'Yan uwa, a yau Juma'a 9 ga watan Rabi'ul Akhir, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan 11 miladiya 2022 in ya inganta. Huɗubar mu ta yau ci gaba ne da tsamo wasu daga cikin irin abin da hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta ƙunsa. Wannan tafiya ta hijira, irin abubuwan da ta ƙunsa na darussa da wa'azozi da karantarwa, irin waɗanda idan muka ɗauke su muka ɗabbaƙa su a rayuwarmu, to za su amfane mu matuƙar amfani, za mu samu waraka daga da yawa cikin matsaloli da muke fuskanta a rayuwa. Ya ku ‘yan uwa muminai masu albarka, hakika ni da ku gaba ɗaya mu taru mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki matuƙar jin tsoronsa. Mu kula da shi, mu kiyaye shi kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa muminai masu albarka, hakika wannan hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kama daga irin shiri da tattali da tanaji da aka yi, tana karantar da mu, tana koya mana yin tsari a rayuwa. Duk irin abin da ka sa a gabanka, to kar ka faɗa shi a haka, a'a, ka tsaya ka nazarce shi, ka tsaya ka karance shi, ka tsaya ka fahimce shi, sannan kuma ka tsara yadda za ka tinkare shi. Idan kai wannan, sai ka bar wa Allah Maɗaukakin Sarki sauran. Duk wanda ya kalli irin tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi na hijira, to ko shakka babu zai ga plan mai tsari mai kyau ƙwarai da gaske, wanda an tsaya an natsu, an yi amfani da tunani mai zurfi kafin a tsara irin wannan tsari, irin wannan plan ɗin, wanda duk wani abu muhimmi a rayuwa haka ya kamata mu fuskance shi, mu nazarce shi, mu karance shi, mu dirasarsa, sannan mu shirya yadda za mu tinkare shi. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tsari mai kyau tun daga farkon sharar fage na wannan hijira har ya zuwa bayan an yi hijirar, da kuma abin da ya biyo baya bayan an samu istikrari da tabbata a garin Madina. Ya zama wajibi mu fito da wasu daga cikin irin tsari da shiri da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi, wanda duk wanda ya karanta wannan ya san cewa akwai sa hannu, akwai taimako, akwai agaji daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Don in ba agaji daga wurin Allah, yadda za a yi irin wannan tsarin ma sai ya gagara. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Da yawan mutane su suna ganin ka ce wai za ka yi tsari, ga a yau ga abin da zan yi, gobe ga abin da zan yi, wai wannan ya saba wa sunna, sai dai kawai ka jira in gobe ta yi, duk abin da ka tinkara sai ka yi shi a haka. Wannan ba gaskiya ba ce. Wannan hijirar da yadda Annabi ya shirya mata, da yadda ya tsara mata, ta tabbatar mana da cewa lallai ashe yin plan a rayuwa abu ne mai matuƙar muhimmanci. Yanzu mu kalli irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi irin wannan tsari, wanda tsarin ya taimaka ya zama sanadi cikin sanadodi da aka yi riko da shi, wanda Allah ya sanya wa tafiyar albarka, kuma aka samu irin cin nasara da ake nema. Allah maɗaukacin sarki ya datar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya karanci irin ƙalubalen da ke fuskantarsa na lokacin da zai fita da kuma tafiyar da zai yi, inda za shi. Don haka ya zaɓi duk abin da ya dace, ya zaɓi lokaci, ya zaɓi abokin tafiya, ya kuma tsara ayyuka, ya ba kowa irin aikin da ya dace da shi, wanda zai yi wannan aiki a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a madadin nasa gudunmuwa, domin wannan tafiya ta samu cin nasara. Idan muka kalli abu na farko cikin irin tsare-tsare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya fita zuwa gidan Abubakar Siddiq a tsakiyar garjin rana bayan azahar, a lokacin da mutanen Makka ba a yawo a Makka.
Shi kanshi ba a san shi yana fita a wannan lokaci ba, ya fita domin kar ma a gan shi. Ɗaya kenan. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da ya fito a lokacin da ba a fita, to sai da kuma ya naɗi, ya yi rawani, ya rufe fuskarsa, idanunsa ne kaɗai a fili, wanda hakan zai karanta yiwuwa da fahim na a gane shi, a fahimci wane ne wancan, ga kuma inda ya je. Bayan haka da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kama hanya ya je gidan Abubakar, da ya sallama, abin da ya fara gaya wa Abubakar: waɗanda kuke tare da su a ɗaki su fita su ba mu wuri, za mu gana. Wanda yake nuna wannan ma wani shiri ne, tsari ne mai kyau, abin da yake da matuƙar muhimmanci. To duk yadda ka yarda da mutum, ya kamata kai taka tsantsan, ba kowa ne za a bari ya sani ba. In ba haka ba, duk wanda zai zauna da Abubakar, ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san cewa ba zai zam cikin mutanen banza ba. A ƙarshe Abubakar ya tabbatar masa babu kowa a ɗakin sai iyalansa. Daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bincina masa wani abu daga al'amarin da ya kawo shi. Ya ce an yi mun umarni in yi hijira. Ya ce zan yi rakiya. Ya ce e, kai za ka raka ni, amma ai hijiran ina za a, kuma yaushe za a fita? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai gaya masa ba. Dama Abubakar ya san da maganar hijira, ya yi tattali na abin hawa, ya kuma ba su abinci irin yadda ya dace, ya kuma kimtsa su, ya shirya su, ya miƙa su a wurin mai kiwon su. Yana nan yana shiri yana jira. Tun da Annabi ya gaya mishi haka, Abubakar ya kasance a cikin shiri. Bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi fita zuwa hijira, sai ya fito a cikin dare. Da kuma ya fito, ya bi sako-sako sai da ya je gidan Abubakar. Da ya je gidan Abubakar, sai suka fita ta ƙofar baya. Dukkan wannan shiri ne da tsari da aka ɗauka a matsayin al'akhdhu bil asbabi, riƙo da bin hanyar da ake sa ran za ta ɓulle, saura kuma ɓullewarta yana hannun Allah maɗaukakin sarki. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, irin shiri da tattali da tanaji da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya suna da yawa. Da aka fita, duk wanda ya fita daga garin Makka yana nufin ya kama hanya ya tafi garin Madina, to idan ya tashi kudu yake yi. Amma shi da suka fito daga gidan Abubakar, da suka tashi sai suka yi arewa, sai suka nufi hanyar Yaman. Su ko mushrikai in sun tashi neman su, ga inda za su fara bi. Sai da suka yi tafiya na wasu milamilai, sannan sai suka isa kan dutse, suka shiga cikin wannan dutse ɗin, suka samu wurin da suka fake domin tsaro da kariya har sai an gama neman su. Sai da suka kwana 3 a wannan kogo. Bayan wannan, ya ku ƴan uwa masu albarka, Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da taimakon Abubakar Siddiq sun zaɓi mutane masu hankali, masu basira, masu ƙwaƙwalwa, masu fahimta da ganewa da kuma ƙwazo wurin yin aiki, wanda wannan ɗin ya taimaka musu matuƙa gaya wurin ai aikin kuma a samu cin nasara irin yadda ake buƙata. Idan muka kalli cikin ma'aikata da aka yi amfani da su, akwai Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Shi Annabi ya bar shi, ya ce ka kwanta a shimfiɗa ta, domin a daren nan za su zo su jira ni. Idan suka ji shiru ban fito ba, za su riƙa leƙawa ta saƙon ƙofa, ina nan ko ba na nan. Idan suka ga mutum a kwance a shimfiɗa ta ya rufa da bargona, za su ɗauka cewa ina nan, alhali ni kuma na fita. Har mi dogon zangon da ya kamata mu yi kafin su ankare su gane cewa ba ni ne ba, ba kuma za su gane ba sai gari ya waye. Kuma abin da ya faru kenan. Sannan aiki na biyu da aka bar wa Aliyu shine, idan aka wayi gari waɗannan mutane masu nema na su kashe ni, akwai amanoninsu da suka bayar a hannuna, ni kuma ga amanar wane, wannan ta wane ce, wannan amanar wane ce. Ya tattara ya bashi, ya ce kowa da safe ka kai mishi kayansa. Suna neman shi su kashe shi, amma bai tafi da kayan haƙƙinsu ba. Idan muka kalli Abdullahi Ibnu Abi Bakr, matashi ne mai ƙwaƙwalwa, Annabi ya zaɓo shi. Shi kuma aikin da zai yi shi ne ɗan sandan farin kaya, wanda shi zai riƙa zama yana sa ido.
Ya riƙa jin halin da ake ciki a Makka. Gashi mai ƙwaƙwalwa, duk abin da ya ji ko ya gani zai iya kiyayewa ya riƙe a cikin kwakwalwarsa. Sai da daddare ya je ya zanye ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da aka yi a garin Makka. Sai da aka yi kwana 3 ana yin haka, da ya tabbatar musu cewa lallai yanzu irin nema da aka haukace ana yi, abin yayi sauƙi. A wannan lokacin suka ga cewa to lokaci yayi da kuma za a fita a kama hanya. Yanzu idan muka kalli Amir ibn Fuhaira, idan muka kalli Asma'u diyar Abubakar, ita aka ba ta aiki na ɗauko abinci zuwa ga kogon nan, kullum ita ke kai musu abinci. Bayan wannan ga Amir ibn Fuhaira, ‘yantaccen bawan Abubakar ne, yana kiwon tumaki, shi yake kai musu tumaki su tatsi nono su sha. Sannan idan an biyo hanya, shi yake biyo bayan takun waɗanda suka bi, kamar Abdullahi ɗan Abubakar, kamar Asma'u ɗiyar Abubakar, Allah ya ƙara musu yarda su duka. Idan suka biyo hanyar, Amir ibn Fuhaira shi zai biyo bayan su da tumaki, domin tumaki su tattake alamar takun kafarsu. Idan muka kalli Abdullahi ibn Uraiqit, Abdullahi ibn Uraiqit ba ma musulmi ba ne ba, amma kasancewar shi mutum mai natsuwa, mai dattaku, mai hankali da sanin ya kamata, gashi ƙwararre masanin hanyoyi da ake bi a tafi garin Madina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓe shi a matsayin shi ne wanda zai jagorance su, ya nuna musu hanya da za su bi zuwa wannan tafiya har suka ƙarasa garin Madina cikin aminci. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, idan muka kalli wannan za mu gane cewa lallai yin plan a rayuwa yana da matuƙar muhimmanci. Wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da Allah ya ɗora mana akan dukkan abin da muka fuskanta a rayuwa. To lallai mi mai shirin da ya dace da shi, mu kuma riƙe dukkan sanadi da zai taimaka mana wurin cima wannan buri namu. Ba mu kuma da burin da ya wuce neman aljanna, to mu riƙe Allah, mu riƙe ibada, mu ƙaurace wa saɓon Allah Maɗaukakin sarki. Waɗannan su ne manya-manyan sanadi na samun zaman lafiya a duniya da kuma shiga aljanna a gidan lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, wannan tafiyar ta nuna mana cewa ashe idan kana neman wani abu, ka bi irin hanya halastacciya, shar'antacciya da Allah ya yarda da ita, wannan ba laifi ba ne ba, domin ka kai ga cimma burinka. Wani yana so ya ci jarabawa amma baya karatu. Wani yana so ya samu kuɗi masu yawa amma baya sana'a. Haka ya taɓa yiwuwa? Wane ne yake so ya ƙoshi bai ci abinci ba? Lallai in kana son ka ƙoshi sai ka ci abinci, sauran kuma ƙosar da kai sai ka bar wa Allah Maɗaukakin sarki. To kamar haka ne a komai, kai riko da sanadi, kar ka dogara akan sanadin, ya zam dogaronka gaba ɗaya yana wurin Allah, amma wannan shine sanadi, ka roki Allah ya tabbatar da shi. Idan muka yi haka, za mu ta ganin nasarori a abubuwan da muke fuskanta a rayuwarmu ta yau da kullum. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. ‘Yan uwa masu albarka, daga cikin darussa da za mu ɗauka a wannan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai alamomi da ke nuna gaskiyar annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu al'amura khawariqul ada wanda suke saɓanin yadda aka sani a ɗabi'ance sun faru a wannan, wanda in suka faru ga annabi sunansu mu'jiza. Idan suka faru da mutumin kirki, bawan Allah nagari, wanda ba a san shi da komai ba sai alkhairi, sai da'a da biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki, idan suka faru ga irin wannan bawa, shi ake kira karama. Idan muka kalla a daren, sun zo sun hana su bacci, sun hana kansu bacci. Su 11 suka zo suka kewaye gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wanda ya rintsa a cikinsu, kowa da takobin shi kakkaifa, suna jiran fitowarsa. Ya fito ba su ji buɗe ƙofa ba, ya biyo ta gabansu ba su gan shi ba, ya kuma ɗibi ƙasa ya zuba ma kowa a kansa, sannan ya kama hanya ya wuce gidan Abubakar. Ya fito yana karanta waje alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsiruna. Muka sanya wani shamaki a gabansu, muka sanya shamaki a bayansu, Muka rufe idansu ba sa gani. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa a wannan aya. Annabi yana karanta wannan ya kuma fita ya wuce. Ku gane wannan jama'a. Da yawa wasu na cewa wannan ita ce baduhu, ayar baduhu ko shashatau. Wai idan abin da za ka yi idan ka karanta wannan ba za a ganka ba ko ba za a gane ka ba. Annabi Allah ya sa shi yayi hijira, aikin Allah yake yi, ya karanta sai Allah ya tsare shi. Amma galibi duk wanda zai je neman baduhu ko shashatau, Allah zai aikin Allah zai yi da wannan? A zai cuci mutane ne. To ka sani akwai bambanci mai nisa tsakani. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ya ku ƴan uwa masu albarka, wannan mu'jiza ce cikin mu'jizozi da Allah madaukakin sarki ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci. Bayan haka da suka je suka shiga kogon dutse, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ciki, Abubakar yana ciki, masu neman su a haukace sun biyo sun zo har bakin wannan kogo. Abin da ya rage kawai ɗayansu ya kalli ƙasan ƙafansa zai gansu. Har Abubakar ya damu, Annabi ya ce mu biyu ne, Allah shine na uku. Haka suka gama waɗe wurin suna neman su, ga su taku ne kankani tsakaninsu da su, amma Allah bai nuna musu su ba. Wannan mu'jiza ce cikin mu'jizozi da Allah ya azurta manzonsa da su a wannan gaba. Allah maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Ya ku ƴan uwa masu albarka, haka nan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fita ya kama hanya, a hanyarsa ta zuwa Madina ya biya ya ga wani tanti, wani rumfa na wata mata da ake kira Ummu Ma'bad. Ya shiga wannan rumfar, ya same ta, ya ce kuna da abinci? Ta ce babu, ana cikin tsananin fari, duk ma awakin sun tafi kiwo, sai dai waccan gata can busasshiya ce, kyamusasshiya ce, saboda ma ba za ta iya tafiya ba, shi yasa aka bar ta a gida. Ya ce to kin yarda in tatse ta? Ta ce tatsa in za ka iya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya shafa akuyar, ya roƙi Allah, ya taɓa damtsan akuyar, sai gashi ya cika da nono. Ya tatsa ya sha, abokan tafiyarsa suka sha, kowa ya ƙoshi, ya kuma cika musu ƙwarya, ya bar musu ya gaba. Menene wannan in ba mu'jiza ba? Mu'jiza ce cikin mu'jizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Allah ya azurta shi da su a wannan tafiyar. Bayan haka, ku kalli yadda Suraka ya zage damtse, ya nemi sai ya kamo su Annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma sai ya kusa kai su, yana gudu a doki, ba rami ba komai, sai kawai ƙafafuwan dokin su nutse a ƙasa in ya kusa cin musu. A ƙarshe ya gane cewa ba zai iya kaiwa gare su ba. Wannan ma mu'jiza ce cikin mu'jizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah mabuwayi da ɗaukaka ya azurta shi da su a wannan tafiya da suka yi na hijira. Ya ku ƴan uwa masu albarka, hakika daga cikin darussa da za mu iya tsitsinta a wannan tafiya ta hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, mun gane cewa ashe ɗauki ba daɗi tsakanin gaskiya da ƙarya wannan ya samo asali kuma ba zai tsaya ba. Za a ci gaba da yin shi har zuwa tashin alkiyama. Sai dai mu samu yaƙini da tabbaci da sakankancewa cewa su masu yin ɗauki ba daɗi saboda yaɗa ƙarya, saboda yaɗa ɓata, saboda yaɗa bid'a, suna yi ne domin su ɓata duniya. Su kuma masu yin ɗauki ba daɗi saboda su yaɗa gaskiya, saboda su yaɗa addini, saboda su yaɗa sunna, suna yi ne don duniya ta yi kyau, ta gyaru, ta yi tsafta. To a ƙarshe ko Allah maɗaukakin sarki duk in ya tashi ba da taimakonsa, a ƙarshen ƙarshe waɗanda ke kan gaskiya suke cin nasara. Don aƙibar ƙarshen al'amarin shine Allah maɗaukakin sarki ya ce, Allah ya rubuta kuma ya wajabta lallai sai na yi rinjaye Da ni da manzannina, in ji Allah. Lallai Allah mai ƙarfi ne, sannan kuma Allah mabuwayi ne. A wannan an yi duk shirin da za a yi, ana ganin Annabi shi kaɗai ya rage, amma da yake shi akan gaskiya yake, waɗancan ɗauki ba daɗin da suke yi akan ɓata suke yi, sai Allah maɗaukakin sarki ya taimake shi, su kuma ya kunyata su. To a har kullum darasin da za mu ɗauka, idan za ka yi wata gwagwarmaya, ko za a yi wani aran gama da kai, ko za a yi wani ɗauki ba daɗi da kai, ka tabbatar akan gaskiya kake yi. Idan har akan gaskiya kake yi, to ko an kashe ka a sahun farko, a kunyar farko, kunyar farko ta rago ce, a duba ƙarshen, kai za ka yi nasara wallahi, don Allah baya saba alkawarinsa. Ya ku ’yan uwa masu albarka, daga cikin mu'jizozi, daga cikin darussa da za mu ɗauka a wannan tafiya ta hijirar Ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, za mu gane ashe an daɗe ana shiryawa masu da'awar gaskiya makirci, an daɗe ana shirya musu maƙarƙashiya, an daɗe ana ƙulle-ƙulle don a ga an kai su ƙasa. To a ƙarshe dai Allah maɗaukakin sarki baya taimakon wannan taimakon, baya taimakon wannan yunƙurin na ƙoƙarin a danne gaskiya. Abin da Allah yake sawa albarka, sa'ayin da Allah yake sawa albarka shine dukkan sa'ayin da aka yi shi don a taimaki gaskiya. Amma wallahi in an yi shi don a murƙushe gaskiya, a danne ta, to sai Allah ya kunyata wannan yunƙuri, sai kuma Allah ya sa wa gaskiya albarka, an ji ta, an gane, an fahimce ta. Mu kalli yadda babu irin makircin da waɗannan mutane ba su shirya ba. Sun gama tsarawa, sun gama shiryawa, sun gama dukkan abin da za su yi, suna ganin babu ja, a yau kwanan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ƙare. Har da aka zo ƙofar gidan Annabi, Abu Jahal ya tsaya yana musu izgili, ya ce yau fa ga mu a ƙofar gidan wanda yake cewa wai idan kuka yarda da shi, kuka amsa kiransa, ku za ku zam shugabanni a duniya, za ku mallaki Ajamawa, za ku mallaki Larabawa duka. Idan kuma ba haka ba, to za ku mutu, za a dawo da ku duniya, kuma za a dawo da ku rayuwa, sannan a jefa ku a wuta. Duka suka fashe da dariya, su suna ganin aikin ya gama, aikin gama ya gama. Ina maganar wani cin nasara ga wanda shi shi kadai ne, su kuma kowane mutum ɗaya ya isa ya fafata da shi su 11. Sannan sun shirya mishi, shi bai san da shirinsu ba. Sannan sun zo da makaman da suke buƙata irin wanda suka zaɓa, shi kuma bai da su. Ai su suna ganin kawai lokaci ake jira, aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, rayuwarsa ta ƙare. To amma Allah maɗaukakin sarki a ƙarshe ya kunyata su, ya kuma taimaki addininsa, ya taimaki annabinsa. To haka dukkan al'amari na gaskiya, haka Allah yake ba shi irin wannan gudunmuwa. Mu dai mu riƙe gaskiyar, Allah zai taimake mu da ikon Allah maɗaukakin sarki. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, waɗannan wasu ne daga cikin darussa da za a iya fitarwa a wannan tafiya ta hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da fahimtar su fahimta ta daidai, sannan ya taimake mu mu sa su a matakin aiki a gudanar da rayuwarmu na yau da kullum, domin mu samu irin nasara da Allah yake bayarwa ga waɗanda suka yi irin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بنواصينا للبر والتقوى. اللهم آمنا في أوطاننا، وأدم الأمن في ربوعنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا واستقرارنا وأعراضنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه.
واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وعضال الداء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من أن نضل أو نضل، أو نزل أو نزل، أو نذل أو نذل، أو نظلم أو نظلم، أو نجهل أو يجهل علينا. اللهم اغفر لآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم تقبل من عبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك، تقبل منه الحسنات وكفر عنه السيئات واستر لهم العورات واغفر له وارحمه واعف عنه يا رب العالمين. اللهم وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره وأخلف عليه بخير مما قدم يا سميع الدعاء. اللهم وتقبل من كل من يساهم في إمارة هذا المسجد ومن كل من يسعى في نصرة دينك يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات وكفر عنهم السيئات واستر لهم العورات وأمن لهم الروعات وخفف لهم اللوعات واهد لهم الذريات وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. وأعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر كيد أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين المسلمين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك أن تولي أمورنا خيارنا وأن لا تولي أمورنا شرارنا، وأصلح فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك مطواعين، لك مخبتين، إليك أواهين منيبين. اللهم اجعلنا شاكرين واجعلنا صابرين، في أعيننا صاغرين وفي أعين الناس كبيرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين.